DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru, wanda wani wasa ne mai bayani akan ilimin fasahar zamani mai suna Ramuwar Gayyar 'Yan Damfara. Wasan yana magana ne akan muhimmancin sirranta bayanai da kuma yadda mutum zai tsare bayanansa a wannan lokaci na ilimin fasahar zamani. Gaje da Rabi'u da kuma Zainab dukkansu ɗan damfara ya kai musu farmaki. Bayan Zainab ta yi asarar dukkan kuɗinta, sai gashi kuma Gaje ta shiga damuwa, amma waɗannan 'yan uwan juna sun yanke shawarar ramawa. Matakin farko da suka ɗauka shine su gano ɗan damfarar. Neman da suke yi ya kai su ga wani gida keɓaɓɓe a cikin gari, amma wani ƙaton kare mai ban tsoro ya kore su kafin su gano wani abin kirki. To me kuma ya faru daga nan? Bari mu je yadda abin yake a wannan kashi na tara mai taken Amma Ta Yaya. Gaje dai na kwance a kan gadon asibiti da aka ɗora wa katifa mai tauri, tana tunani ina ma dai likita ya barta ta koma gida. Ita ba ta jin ciwo a jikinta kuma ta faɗa masa, amma bai saurare ta ba. ‘Yan uwanta su Zainab da Rabi'u suka rarrashe ta ta zauna asibitin ganin yanayin da take ciki na damuwa. A yanzu haka dai ‘yan uwanta Rabi'u da Zainab sun kawo mata ziyara asibiti, suna zaune suna muhawara akan hakkokin kare bayanai.
Mai kula da makarantarmu, wato na kowa, ya taɓa aikin fasahar sadarwa, kuma ya san kan abin sosai. Ya ce gwamnati na iya bibiya ko leƙen asiri a kan mutum ta yanar gizo a kowane lokaci suka buƙaci yin haka, kuma babu abin da za ka iya yi a kai.
Wa ya faɗa miki haka, Zainab? Duk wannan jita-jita ce kawai. Haba dai, kar da yake ce min wai ke ma kin yarda da maganganun wannan rikitaccen tsohon.
Gaskiya dai Gaje, wannan maganar haka take. Da yawa gwamnatoci suna binciken mutum ne ta hanyar bayanansa na yanar gizo, musamman ma idan abin yana da alaƙa da tsaron ƙasa ko kuma barazanar zaman lafiya a ƙasar.
Kamar ya fa?
To, akwai hanyoyi da yawa da hakan yake faruwa, kuma hanya mafi sauƙi ita ce ta ƙirƙirar shafin sababbin abokan bogi a yanar gizo, waɗanda su ne za a yi amfani da su a dinga sa maka ido akan abubuwan da kake ɗorawa akan shafinka. Bayan haka suna yin amfani da wasu hanyoyi cikin ƙwarewa, kamar dai dasa manhajar leƙen asiri akan kwamfutarka ko kuma wayarka ta hannu.
Manhajar leƙen asiri?
Ƙwarai kuwa, wannan manhajar ta bin diddigi za ta dinga bibiyar duk wasu abubuwa da kake ɗorawa akan shafinka na yanar gizo. A kawai dai ya kamata ki fahimci cewa kifi yana ganin ka mai jar koma.
Amma wannan bai saba wa shari'a ba kuwa? Na ɗauka kowa yana da 'yancin siranta harkokinsa.
Gaskiya ne, kowa yana da haƙƙin kare bayanansa, sai dai ba kowa ne ya sani ko kuma yake bin wannan dokar ba.
Yauwa, ga nas ɗin nan ma, gara mu tafi ko?
Kuma haka ne, lokacin ziyarar ma ya riga ya wuce.
Kada ki damu, za mu jira mu tafi da ke gida. Na ji kamar an ce yau za a sallame ki.
Kai haba, sai ka ce ni ban san hanyar gida ba? Kai.
Falon da ake jira kafin a ga likita ya cika da marasa lafiya. Manya da yara, maza da mata, kowa yana jira cikin natsuwa. Wasu daga cikinsu suna danne-danne a wayoyinsu na hannu, yayin da wasu kuma suke nishi don ciwo. Wasu kuma sun zo duba 'yan uwansu ne da abokan arziki. Rabiu da Zainab suka samu wani benci na ƙarfe daga can gefe inda babu kowa suka zauna.
Mu zauna a kan bencin nan mu jira Gaji.
To, amma dai kin tabbata yau za a sallame ta? Ko dai kin faɗa mata ne kawai don ta ji daɗi?
Eh, likitan ne ma ya faɗa min da kansa.
Amma ba ta sani ba ina ganin. Gaskiya jikin Gaje ya yi kyau, ba kamar kwanakin baya ba.
Ban yi mamakin yadda ta birkice ba. Abin yana iya fin haka fa. Ka duba ka gani, a ce ta yi asaran shafinta na sada zumunta da ta ɗauki tsawon shekaru tana ginawa. Ya rushe lokaci guda. Haka kawai.
Ai ba ta yi asara gaba ɗaya ba. Mun dawo da yawa daga cikin shafukan nata ai.
Eh, haka ne, amma ta rasa mafi yawan mabiyan nata. Wannan ma kamar asarar shafin ne.
Gaskiya ne, amma ai za ta iya samun wasu a hankali.
Wai ta yaya mutum zai kare kansa daga manhajar leƙen asiri?
To, mafi muhimmanci dai shine mutum ya tabbatar yana sabunta OS ɗinsa akai-akai.
Menene haka?
To, yadda mutum yake mu'amalarsa ta yanar gizo.
Kuma dai?
Manhajar satar bayanai ko ta yin kutse tana da wahalar ƙirƙira.
To.
Da haka idan mutum yana sabunta yadda yake mu'amalarsa a yanar gizo, hakan yakan rage yadda za a iya samun dama a kai wa mutum hari da ita.
Na gane. Kana nufin ka ce yayin da sabuwar hanyar satar bayanai za ta fara aiki, ita kuma hanyar mu'amalar tun da an sabunta ta, tana tafiya ne bisa sabon tsari ko?
Ƙwarai da gaske. Shi yasa na daɗe ina gaya muku da ke da Gaje, ku ringa sakawa kwamfutar ku tsaro, amma sai ku ringa share ni.
Ba share ka muke yi ba.
Haka ne mana, su matakan kariya suna gano hanyoyin satar bayanai su kuma daƙile su, ko kuma ma su kawar da su gaba ɗaya.
To.
Wanda hakan yana tsare yadda mutum yake mu'amalarsa ta yanar gizo. Amma ba su ma matakan kariyan ya kamata a rinka sabunta su akai-akai.
To. A'a, yauwa, gagajen nan ma. Ba na faɗa maka yau za a sallame ta ba?
Haka ne.
Gaje, Gaje, zo ga mu nan.
Koriyar tasin da suka shigo ta tsaya a ƙofar gidan 'yan uwan nan. Su duka ukun suka sauka, Gaji ta yi yunkurin biyan kuɗin motar amma Rabiu ya hana ta. Ya ce ba komai saboda ba ta da lafiya. Zainab tana gaba, Gaje tana biye da ita a baya, shi kuma Rabiu yana baya yana haki da numfarfashi. Gari ya riga ya fara duhu lokacin da suka isa gida, don haka kafar benen tasu ta yi duhu, sai Zainab ta hango duhun inuwar wani a zaune a bakin ƙofar su.
Allah na gaji.
Kuma je mana da Allah, to a ƙasa za mu zauna? Kuma hau.
Kai Samira, wallahi ne hakkin bani tsoro. Me kike yi a nan?
Yanzu nake shirin kiranki. Na zo ne in ganki saboda na samu matsala da kwamfuta ta.
Ya dai?
Ab, ya haƙuri. Bari na gabatar miki da 'yan uwana, Gaje da Rabiu. Gaje da Rabiu, wannan abokiyar aiki na ce Samira.
Barka dai.
Yauwa, barka.
Yauwa Samira, barka dai. Zainab tana bani labarin ki sosai ai.
Ayya.
To ku zo mu shiga daga ciki.
Mu ƙarasa.
Yawwa. Yawwa. Samira zauna. Me zan kawo miki? Shayi ko lemu?
A'a, na gode. Dama dai zuwa ne domin ki taimake ni. Kwamfuta ta ce take bani matsala kuma ban gane mecece matsalar ba.
To ni ba zan iya taimaka miki ba. Amma dai ga Rabi'u, shi zai taimaka miki.
Shi ne yasa na ce bari in zo wajenki don ki taimake ni. Na ji kin ce ɗan uwan naki ya san kwamfuta sosai.
Sosai kam.
To shikenan, yanzu dai ki fara shan lemun tukunna. Gashi.
To, na gode.
Mecece matsalar kwamfutar taki?
Ban sani ba dai gaskiya. Kawai dai na kasa shiga failolina ne.
Asha! Kamar dai maganar da muka yi ta manhajar leƙen asirin nan ce ko Rabi'u?
Kin gwada kashewa da kunnawa?
Eh, za ta buɗe normal, amma in zan buɗe failolina sai su ƙi buɗewa.
Mu gani. Tik, tik, tik. Tik, tik, tik.
Menene?
Kina da kwafin fayilolin naki?
Ba na tsammani. Me yasa kake tambaya? Mecece matsalar?
Kamar an sa wa kwamfutar ki manhajar neman fansa.
To,
Me kenan?
Kai, kana sa mu a cikin ruɗani Rabi'u. A asibiti ka ce mana manhajar leƙen asiri. Yanzu kuma ka ce manhajar neman fansa. Wacce ce daga ciki ne ni kan?
Manhajar neman fansa tana da bambanci da manhajar leƙen asiri.
To.
Ita ta neman fansa tana hana shiga fayiloli ne.
Okay.
Ko ita kanta kwamfuta a wani lokacin har sai an biya mata kuɗin fansa.
To.
Kwamfutar Samira ma ta samu matsalar manhajar neman fansa ne.
Ban gane ba.
Duba waɗannan jakunkunan. Ba ki ga an sa wani kwaɗo a kansu ba?
Eh, me hakan yake nufi?
Yana nufin wannan manhajar ta rufe su ne. Sai kin biya $50 na Bitcoin Ta yanar gizo, ta adireshin da aka rubuta akan wannan takardar da kika buɗe. Duba ki gani.
Amma saboda me kuma ta yaya?
Ana iya sa miki manhajar neman fansa akan na'urarki, wato wayarki ko kwamfutarki ta hanyoyi da dama, kamar sauke fayiloli daga wajen da ba a tantance ba, ko shiga shafukan da ba a san asalinsu ba, ko kuma sauke saƙonni da ba a san daga inda suke ba. Kaɗan fa daga ciki kenan.
Wayyo ni, kaicona.
Menene?
Na yi shirme.
Me yasa?
Na sami saƙon imel daga kamfanin wasa na a wanke su na katin $200. Da na ɗauki shawarar da zuciyata ta bani, da bai kamata na buɗe wannan saƙon ba.
Asha, ina ganin kamar sun kama ki.
Wayyo ni, mutumin fa da ya kira ni ya yi bayani kamar da gaske.
Wani mutum?
Wane ne mutumin?
Kamar yaya muryarsa take?
Ban sani ba, amma dai muryarsa tana da daɗi. Menene?
Muna gani kamar duk mutum ɗaya ne yake bibiyar mu.
Gaskiya.
Ƙwarai.
An yashe wa Zainab asusun ajiyarta. An yi kutse cikin shafukana. Kuma an yi ƙoƙarin yi wa Rabi'u kutse ma, sai dai shi bai faɗa tarkon ba.
Haba, to amma me yasa suka samu a gaba haka?
A nan kuma muka kawo ƙarshen wannan kashin na kusa da na ƙarshe. Wannan ɗan damfarar dai sai wasa wuƙarsa yake tsakanin mutanen Gaje. Ko za su iya gano shi su kuma tsayar da irin wannan aika-aikan da yake yi? Ku biyo mu a mako na gaba idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu domin jin na 10 kuma na ƙarshe a wannan wasan kwaikwayo namu akan fasahar zamani. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.